Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga waɗanda suka danna mana ƙararrawa, sai a ci gaba da yi mana liking tare da yi mana comment don samun ƙwarin gwiwa karanto muku littattafai masu daɗi.
Kafin mu ɗora, masu sauraron mu, muna masu tallata muku sabuwar channel ɗinmu mai suna Dandalin Hausa Novels, inda za mu riƙa karanto muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa, masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ban dariya. Don samun daɗaɗɗen waɗannan labarai namu, sai ku garzaya wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Ku danna mana subscribe tare da ƙararrawa. A yanzu haka mun fara kawo muku sabon littafin mai suna Rashin Sa'a na fitacciyar marubuciyar nan, wato Asma Baffa, wacce ta saba kawo muku daɗaɗɗen littattafanta masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ban dariya. Don jin wannan daddaɗan labari namu mai suna Rashin Sa'a mai ɗauke da faɗakarwa, nishaɗantarwa da ban dariya, sai ku garzaya wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif zan rinƙa karanto muku.
Yau ma rashin zuciyata ya sa na dinga tunanin ɗan Bature, irin rayuwarmu ta farko. Kuka ya zo min, na koma garden ina ta shure-shure na. Na yi kuka, na goge hawaye na, ne ta gwada maganar ɗan Bature yana mahaukaci. Sai na yi dariya. Aliyu Ais yana kallo na ta saman bene can ɓangarensa. Yau ya ga lalle aljanu gare ni. Kawai ya shiga kicin ya zo da ƙaton kwandon ƙarfe na tace taliya. Ƙamshinsa na ji kawai na san shi ne. Sanye yake da tirikwata t-shirt, ya ɗauki kyau, sai sheƙi yake yi. Kwandon ya ajiye min a gabana. "Ke, ɗebo min ruwa cikin nan." Dariya ne a raina, wai don ya gwada ina da hankali ko babu. Kawai na karɓa na je famfo da ke garden na ajiye. Na saki famfo sha. Kwando baya riƙe ruwa. Da ƙarfi na ce, "Ya Aliyu, bahon ashe ya tsage ta ƙasa. Kaga ya ƙi riƙe ruwan." Na ɗauki kwandon na dinga bal da shi, na ce don ubansa ni zai raina a hankali. Na dinga haukan ƙarya. Aliyu sai ya yarda tsaf wai ban da hankali. Ya dariya ya tako har wajen ya ce, "Yau na tabbatar da zatona. Ba ni kwando na." Baki na tura, "Ya za ka ce na baka kwando? Wannan kwando ne malam, bokiti za ka ce. Ai ba kwando ba ne." Sai na kuma maraice fuska na ce, "Don Allah a nemo min mijina, ka ji?" Ido ya kafe ni da shi, yana son tuna abu sai ya kasa. Ya ce, "Ba don halinki ba zan sa a kuma zuwa a nemo shi ko a wane state ɗin ne. Kamar state uku za a je." Kamar gaske na ce, "Na gode, Allah ya biya. Na zo na gyara ma ɓangaren ka?" Baki ya taɓe ya ce, "Sha girgirbau irin ki za ki shigar min part, me kika iya?" Wucewarsa kawai ya yi. Haka washe gari Aliyu ya ce a je Gombe again, Kano da kuma Katsina. Idan an ga mai kama da shi a kamo shi. Na zo a kamo shi na zo na nuna mijina da kaina. Sannan ya ce har gidan mahaukata a je a dubo mai kama da shi. 'Yan sanda har da ƙara ɗaukan hoton Aliyu ya cika musu lalita da kuɗi. Nani ta ji labari a wajena. Nani ta ji labari a wajena ta dinga dariya. Ta ce lalle Aliyu shashasha ne. Ina za a samu mahaukaci? Ta kira shi tana masa faɗa, ya ce, "Nani, abin da ya sa zan taimaka mata tausayi ta bani. Kullum kuka akan namiji, gashi tana mana girki mai daɗi." Ai ki dai kin dai sani Nani, bana son na ga mace tana kuka. Amma saboda mom kawai na tsani mata. Kwana 3 tsakani Aliyu ya sanarwa Nani, ta sa direba ya kai ni ofis ɗinsa. An kawo masu kama da shi har mutum biyar. Dole cikinsu akwai mijina. Nani ta sanar min, na yi dariya a raina kawai na shirya sosai, na sha kyau. Cikin atamfata. Ɗinkin riga da siket ne, duk wanda ya gani sai ya ji kamar ya sace ni. Direba ya ajiye ni a haɗaɗɗen building ɗin Aliyu. Na shiga ofis ɗin da sallama ba tare da na yi knocking ba. Ko kallo na bai yi ba ya ce, "Koma ki ƙwanƙwasa." Baki na ɗan turo gaba na waje na ƙwanƙwasa. Sannan na ce na shigo, ya ce, "Koma ki yi sallama." Ƙunƙuni na yi, mutum ba wani ilimin Islama ba, amma sai iya yi. Komawa ne na yi sallama na shigo. Kamar ba zai magana ba ya amsa min.
Waya na ga yana latsa, ya ce a kawo min su. Minti 15 ina zaune a kujera, maza su biyar tare da ɗan sanda ɗaya suka shigo tare da jerowa kamar 'yan amshin shata. Wani zabiya kalar ƙyanƙyami, jikinsa duk rana ta masa illa, ya yi wani roɗi-roɗi. Na kalle shi, na kalli Aliyu wanda ya zuba min ido irin ya gane ko an dace. Saboda Allah ya Aliyu, waɗannan mutanen ne za su yi kama da kai? Kalli fa, kai zabiya ne? Farinka na zabiya ne? To ai baki san arziki ba shi yasa zaki ce haka. Kuma ma ai kalar ki ne su, su ne daidai ke 'yar aiki. Takaici ya kama ni, na kalli wani fari ƙwal amma sai ƙaton baki da haƙora. Cikin shagwaɓa na ce kalli fa, kamar kare yana cin fulogi. Sai wani dogo kamar falwaya zololo da shi. Wani kuma mai ɗan kyau da sarƙoƙi a ƙafafuwansa da hannayensa. Wai daga gidan mahaukata aka ɗauko shi. Fi sabilillahi ya Aliyu, jibi fa. Na fara dire-diren ƙafafuwa ina wallahi cutata kake yi. Har cikin jininsa ya ji yanda nake shagwaɓar. Kallo na ya yi kaɗan a ransa ya ce ta ɗan yi kyau. A fili ya ce kina matar wani kike min haka? Zunubi a kanki, babu ruwana wallahi. Dama mata yanzu haka suke da yawa, mace da aurenta a gaban namiji wurin aiki ko kasuwa tana yi wa wasu mazan abin da ya dace a ce mijinta take yi wa. Tunda ke ba a miki gwaninta, tafi gida. Yi haƙuri, na gode, amma please ka shirya mu je da ni da kai in dai har taimaka min kai niyya. Idan kana kusa za mu fi gano shi. Idan kana kusa za mu fi gano shi, shi mijin nawa. A raina na ce ka yadda ka bi ni ƙauye ko ƙwaƙwalwarka za ta dawo. Sannan a mota kuma zan ce mu je da shi. Ina kallon sa kusa da ni ina jin daɗi na. Sallamar mutanen yayi da kuɗaɗe ya ce a maida su suma. A fili na ce please sir, mu je tare. Na tabbata idan mun je da kai zan gane. Shi kuma za a fi saurin samun sa. Ka taimaka min don Allah. Na koma kalar tausayi har da shashshekar kuka. Ya daɗe yana ta aiki a system bai kula ni ba. Ni kin ga ban taɓa zuwa ƙauye ba ko na kwana ɗaya. Ta ya zan je? Kuma ni bana driving mai nisa. Sannan ke ba ma na tafiya a mota har wani state, jirgi nake bi. A kai ni ƙazamin gari na rasa me zan ci? Murmushi ne na ce akwai hotel fa. Ya ce a ƙauyen dan ƙarya? A'a, ina nufin a birni. Sai kana kwana a can, idan za mu je neman sa sai mu shiga mota. Muna zagayawa gari gari, ko ya ka ce? Please ya Aliyu, kai fa mai taimako ne. Don Allah ka taimake ni ba don halina ba. Baki ya taɓe, idan na sha wahala to wallahi ki kuka da kanki. Na ce i, na yarda. Bari sai na yi tunani. Ya Aliyu kai ya riƙe ya ce kin dame ni da surutu, ki je gida mana. Ki je gida ki mana abinci malama, kin tsaya nan sai yunwa ta min illa. Yanzu fa ƙarfe 1. Saboda na san zuciyarsa na ce na tafi. Ko kula ni bai yi ba, na koma gida abina na shiga kicin. An jima zan fara shiga ɓangare-ɓangare ina gaisuwa saboda na fara binciken gidan na ga me ke faruwa a gidan. Da yamma ƙarfe 5 na shiga ɓangaren Anty Amarya Baturiya. Linda ƙawarta da ita kanta mom ɗin Ais sigari suke busawa, ga shisha nan baja-baja a gefe, kwalaben giya iri-iri, ga kiɗa na tashi. Sahar da ‘yar uwarta kuma ƙawarta ita ma tana zuwa ta karɓi sigari ɗaya. Ta ɗoɗani wuta a wacce ke bakin Linda ta zauna, gaba ɗaya sun matse cikin riga da wando. Sallama ne na shiga falon wanda hayaƙin taba kawai ke tashi. Da ladabi na gaishe suka amsa. Na nemi kujera kusa da anti na zauna. Sigari ta miƙo min kara ɗaya ta ce bismillah. Kai na girgiza na ce ba na sha. Giya ta tsiyayo min a kwaf ta ce sha wannan, sabon shigowa ce, akwai daɗi. Na ce a'a, na gode. Linda baki ta taɓe tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya saman tebur tana bulbulo hayaƙi ta hanci ta baki. Wasu mazan suka fito daga ciki su ma suka ɗan kora giya suka yi waje. Harshe suka canja suna Faransanci. Sai gulmata suke yi da yare ni ban sani ba. Na yi tunanin hira ma suke yi. Ƙamshin ya Aliyu na ji, na san ma shi ne. Ya yi mamakin ganina a ɓangaren mom ɗinsa. Saboda kaf gidan ba a zuwa ɓangarenta, saboda idan ka je sai a ce kai ɗan shaye-shaye ne ko kuma fasiki ne. Ya san lalle ban san halin uwarsa ba, shi yasa na raɓe ta. Ko kula su bai yi ba ya haura sama ya fito da wani fayil zai yi waje.
Mom ɗinsa ta sha gabansa, ta ce, "Ina za ka je?" Gefe ya matsa, fuska babu rahama zai yi waje. Ta ce, "Ina matsayin mahaifiyarka ina maka magana kai banza da ni, za ka je wurin waccan wawuyar Asiya ko? Wallahi in baka yi wasa ba sai na kashe ta." Sai da ya gama jin ta kawai ya buɗe ƙofa ya fita a fusace. Ina kallo ta kora giya a fusace. Linda ta ce, "Ya raina ki wallahi wannan ɗan naki. Na baki shawara kin ƙi ji, ba zan haifi yaro ya ƙi bi na ba. Da ni ce da tun na kashe shi da bindiga komai son da nake masa." Anti sama ta hau wani buguzun buguzun da ita. Linda da Sahar suna tangaɗi suka yi waje, ba kowa sai ni kaɗai. A hankali na lallaɓa na bi bayan anti zuwa sama. Maganar da na jiyo sama-sama tana waya. Ta ce, "AK, wannan sirrinmu ne, ba wanda ya sani a gidan nan daga ni sai kai. Na so a ce kana jin English ko wani yarenmu wanda za mu na magana babu mai ganewa, amma kai sai Hausa." Hausar ta mara fita sosai ta ce, "Yaro na na yi masa tsafi amma tsafi baya jikinsa. Baya so na, shi ma da Rahu na yi na gaji. Sun riƙe wasu banzan iyaye a matsayin nasu. Na tsane su, na yi na yi su rabu da su amma sun ƙi. Ita kanta Asiya da ƙyar na maida ta baya a gidan nan. Miji baya ko kallon ta. Karimatu ce kaɗai na ƙyale ta, ita ma don ina amfani da ita ne wata rana. So yanzu abin ya ƙara lalacewa. Tun kwanaki na faɗa maka har ka bani shawara. Ga allurar da za a yi masa ka sa na yi. To wallahi sakinsa ya yi fa, ya dawo tuntuni." Yake ya ce, "Tabbas sai dai in yaron ki aure ya yi baki sani ba. Sannan kuma ya kwanta da matarsa. Amma in ba haka ba wannan allurar ta tsafi ba ta karyewa, dole sai in aure mutum ya kuma ya kwanta da matarsa ta sunna." Ihu ta ƙwala wanda ya firgita ni. Amma ai na baki wata in ya dawo hayyacinsa ki masa. Wannan ita ce wacce zai kuma canjawa. Da sauri ta ce, "Yes, tunda ya kira ni a waya a jirgi na haɗa baki da wani likita da ya je gani a Turai ya yi masa allura amma ba abin da ya canja. Ba na so na ga yarona yana ciwon hauka. Ina son sa. Wancan ma fa ban san ina ya je ba. Kawai a gidan nan an ce ya tafi Turai ne na ɓoye zancen." Ok AK, ka san maganar nan wallahi ba na so ta tashi. Na ga kamar yaron zai iya dawo da ita. Ka kawo idea please. Dariyan mugunta yake ya ce, "Akwai sabon shiri da na haɗa miki. Nan da sati 2 zan aiko yaro na yana kawowa ki aikata abin da na ce. Sannan ki samu dakta da zai masa wannan a ƙarin ruwa za a sa masa a asibiti." Kuka kawai nake yi, tausayin ɗan Bature ya kama ni. Wannan wane irin rashin imani ne a kanta? Amma ban san zancen ba. Jin kamar za ta fito ta gama wayar na sauka da sauri ƙasa na bar part ɗin baki ɗaya. A ɗan lungu na laɓe na share hawayena na daidaita kaina na yi ɓangaren Karimatu. Daga ita sai ƙaninta Shehu Niga. ‘Yan matan duk ba sa gida, sun fita gantali. Zan shiga falon kenan na ji muryar Karimatu ta ce, "Ai ina nan ina target Shehu, sai na kori Maryam daga gidan nan. In dai tsafi ne mu ma sai mun fara gwadawa. Ai mun san malamai mu ma. Tunda na haɗa muguntata ta ƙi ci, na ga yanzu tsafi ke tashi. Mata kowacce ta san gidan malam. Kalli munafukar nan Asiya, wallahi ba don Allah ta mallake Ayis ba. Sai yanda ta juya shi don kawai ta ga shi mai dukiya ne bayan ta babansa. Sannan yarinyar nan ban yarda da ita ba. Ɗan Bature da alama da Asiya akwai target ɗin da take haɗawa. In ba haka ba ka taɓa jin zuƙeƙiya haka yarinya kamar ita tai kanta ga iya kwalliya ta waye 'yar university a ce wai ita ce 'yar girkinta da ita da Ayis. Yarinya ido a soye, ka duba Dartahu shi ma fa kusan yanzu can wajen Asiya yake. Minal ce kawai a wajen mamanta. To ni ma na ga ana bari na a baya ba za ta saɓu ba, dole na miƙe tsaye. Naja Cila wacce shigowarta kenan ta ce, "Umma, mu dai ba ruwanmu wallahi. ‘Yan uwanki ne mu amma ba za mu je wajen malam ba. Wannan fagen babu mu. Da kin tsaya iya muguntarki da ya fi," cewar Shehu ne ga sarkin tsoro mai maganar ‘yan daudu. Ya ce, "O yaya, wallahi mu kan ba da mu ba. Yo me ya zafi? Malaman nan fa idan ba wa'azi suke ba suna faɗan Allah da manzo, to dukansu kusan bokaye ne. Ki je wajensu ki faɗa wuta. Ki siyi jahannama da kuɗinki, to Allah ya shirye ki. Duk zaluncin da kike bai isa ba."
Kin gani dai a wannan fagen na yi nan. Shehu Niga ya fito, na ɓuya yanda ba zai ganni ba. Umma ta ce, "Lusari ɗan Daudu. Ai kai ka yi asara da kai gwara babu, da ma barin ka nai ya fi min sauƙi." Cila ta ce, "Gaskiya fa ya faɗa, haka ran nan ma fa na san me kika haɗa a Daddy kika saci kuɗi masu yawa. Haba sista, a ce Daddy yanda yake riƙe ki da yaranki, ga mu ma gaba ɗaya dangi muna tare a gidan nan, yana biya mana makaranta masu tsada, ci, sha, sutura. Komai mun fi masu gidan ma mulki, amma sai kina satar masa kuɗi, me za ki yi da su? Har fa kuɗin ice dollars kike satowa kuma masu yawan gaske, haba." Ashar Karimatu ta ɗura mata wanda ya sa Tila ta haura sama da gudu. Ta san ‘'yar uwar tata yanzu ta yi mata duka ko ta sa soja ya zane ta. "Za ki fito ne?" cewar Karimatu. Da sallama na shiga falon. Tana gani na ta harare ni, da fara'a na gaishe ta. Ta ce, "To gutsuri tsoma, an zo gulma ko? Dole ai Asiya ta koya miki kinibibi." Haba Umma, gaishe ki na zo yi, na ga na daɗe ban shigo ba. Tsaki ta ja ta ce, "To an gode idan dan Allah ne." Sama ta hau ta bar ni ni ɗaya. Na gaji na fito kawai na koma ɓangaren mu. Gobe in Allah ya kai mu zan je sauran ɓangarorin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.